Mu ciyamomi na local government 44 muna jaddada goyon bayanmu ga dukkan hukuncin da mai girma gwamna ya ɗauka a Kano, kuma a shirye muke da mu bi dukkan umarni da aka bamu a matsayin neman shiga neman takara ta kowanne wanda aka tsaida shi takara tun daga sama har ƙasa. Muna murna da samun takara da Distinguished Senator Kawu Sumaila ya yi a matsayin ya emerging a matsayin sanata na Kano ta Kudu second term. Alhamdulillah, muna taya shi murna kuma muna fatan Allah ya haɗa kawunan mu, mu yi aiki tare, mu yi campaign tare domin a ciyar da Kano ta Kudu gaba. So muke a Kano a ce tun daga zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen gwamna, zaɓen sanatoci, 'yan majalisu na jiha da na tarayya, duka ya zamanto karkatakaf a kowace local government ta Kano mun kawo sakamako da gwaggwaɓar nasara. Ni Hajiya Sa'adatu Salisu Yusha'u, Algon Chairman ta Kano, ina taya mai girma gwamnan jihar Kano murna da samun nasara da aka yi wurin fitar da deputy governor da kuma tantance shi da aka yi daga majalisa cikin hukuncin Allah, aka kuma tabbatar da shi a matsayin deputy governor na mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muna taya shi murna dukanmu a madadin ciyamomi 44 na Kano. Muna taya shi murna zama mataimakin gwamna, kuma mune mishi fatan alkhairi. Allah ya haɗa kawunan su, ya sa su yi aiki akan ƙadami na ci gaban Kano da mai girma gwamna yake yi akan Kano First. Muna fatan Allah ya taimaka musu, ya haɗa kawunansu da zukatansu wurin ciyar da Kano gaba. Sannan daga Kano ta Kudu muna murna da samun takara da Distinguished Senator Kawu Sumaila ya yi a matsayin ya emerging a matsayin sanata na Kano ta Kudu second term. Alhamdulillah, muna taya shi murna kuma muna fatan Allah ya haɗa kawunan mu, mu yi aiki tare, mu yi campaign tare domin a ciyar da Kano ta Kudu gaba, a samu nasara mai ƙarfi, mai rinjaye. Muna kuma yi wa mai girma gwamna godiya mu daga Kano ta Kudu da ya bawa shi Distinguished Senator Kawu Sumaila takara ta sanata a Kano ta Kudu zuwa na biyu. Mun gode wa gwamna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya yi wannan da kyakkyawar niyya domin haɗa kan Kano ta Kudu da haɗa kan mutanen Kano baki ɗaya. Sannan a madadin ciyamominmu na ƙananan hukumomi 44 da vice ɗinmu da secretaries ɗinmu da council members ɗinmu, muna kira ga sanata na Kano ta Kudu, wato shi Distinguished Senator Kawu Sumaila, da DSP Barau Jibrin Maliya, da kuma wanda Allah ya ba a Kano Central, da su haɗa kai da mai girma gwamna, su kuma rungumi ciyamomi dukkaninmu gabaki ɗaya har zuwa council members ɗinmu gaba ɗaya, a rungume mu domin mu ci gaba da kawo yankunanmu alkhairin da yake tahowa tun daga federal, mu ci gaba da haɗa kan al'umma, muna kawo alkhairai ga yankunanmu gabaki ɗaya, musamman a Kano da al'ummar jihar Kano yanda suka yarda da shugabanci da jagoranci irin na Alhaji Abba Kabir Yusuf. So muke a Kano a ce tun daga zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen gwamna, zaɓen sanatoci, 'yan majalisu na jiha da na tarayya, duka ya zamanto karkatakaf a kowace local government ta Kano mun kawo sakamako da gwaggwaɓar nasara. Mu zo cikin murna mu nuna mai girma gwamna ga ƙoƙarin da muka yi at the grassroots muka kawo mishi wannan nasara. Mun gode. Kamar yadda ya taimake mu, mu ma ranar rama biki ta zagayo ya taimaka mu ma mu ba da wannan nasara. Sannan muna so mu tabbatarwa da mai girma gwamna, mu ciyamomi na local government 44 muna jaddada goyon bayanmu ga dukkan hukuncin da mai girma gwamna ya ɗauka a Kano, kuma a shirye muke da mu bi dukkan umarni da aka bamu a matsayin neman shiga neman takara ta kowanne wanda aka tsaida shi takara tun daga sama har ƙasa, insha Allahu, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisa na jiha. A shirye muke da mu goya mishi baya, mu mara mishi baya da dukkan hukuncin da ya ɗauka Akan ƙadami dai na Kano First, insha Allahu za mu ba da goyon baya kuma za mu yi duk abin da ya dace akan Allah ya bawa jam'iyyar mu ta APC kyakkyawan nasara, musamman a jihar mu ta Kano.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙwarnafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniyar arewacin labari.